Mai daraja ya miƙo masa littafin ayyukansa. Amma ba ayyukansa na rayuwa ba, a'a, aikinsa na karatun Suratu Taha. Kaga bishara ce ta alkhairi, amma a cikinta akwai damuwa. Sai ya ga tun daga kalmar farko, Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, akan kowane harafi gashi an rubuta lada 10, ashiru hasanat, ashiru hasanat, ashiru hasanat, ashiru hasanat. Tun yana tafiya yana karanta paper, kawai sai ya zo kan wata aya, sai ya ga ba a rubuta komai ba. Cikin hanzari hankalin shi ya tashi, sai ya kalli mala'ika a mafarki ya ce, "Limadha lam yuktab li shay huna? Me yasa ba a rubuta mun komai ba?" Kun san me mala'ika ya bashi ansa? Sai ya ce, "Li'annaka rafa'ta sautaka inda qira'ati hadhihi al-aya litusmi'a fulanan wa fulanan wa qad asma'tahu." La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace lokacin da kake karanta Taha, da ka zo kan wannan ayar, wane da wane sun shigo, sai ka ɗaga murya domin ka ƙara karatu su ce ka iya karatu, saboda haka ba ka da komai na ladanta. To ina Suratu Taha a cikin rayuwarmu, kamar yadda Taha ta shiga rayuwar wancan ba? Ma'ana wani zai yi sallah, ba abin da zai samu sai kila raka'a ɗaya, kila sujada ɗaya, kila amin da ya ce kawai shi ya faɗa da ikhlasi. Duk sauran ba. Saboda haka ka tarbiyyantar da zuciyarka akan raina kowa a babin ibadarka in ba Allah ba. Ba ruwan kowa da ibadarka sai wanda ya ce kai ibadar. Bayan Allah na ƙwarai, an ruwaito wasu daga cikin mutane wallahi suna kuka a filo, ga kan matansa a gefen filon, amma matar ba su san suna hawaye na tsoron. Tsabar ikhlas. To mu fa a wannan zaman, la hawla wala quwwata.